Littafin Matsalar Mu Ce, wanda Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Kashi na farko. Khadija ta dafa kafaɗar Hajara ta ce, "Kada ki damu Hajara, haka Allah ke son ganinki, ki daina sakawa ranki damuwa. Allah yana sane da ke da ɗanki Khalil. Tashi ki haɗa kayanki mu je gidana ki zauna. Komai zai wuce da ikon Allah, tun da ni ma komai ya wuce a tattare da ni. Na shiga kusan wannan yanayin naki, sai dai ni nawa da bambanci. Don ni rashin arziki ne ya sa aka dinga mini wulaƙanci, bayan kuma haka Allah ke son ganina." Hajara ta zaro ido cike da mamaki, sannan ta ce, "Yanzu Khadija, yadda kike da arzikin nan da gata ko ta ina, daga miji har iyaye, a ce kin taɓa ci wannan ƙuncin rayuwa?" Khadija ta yi murmushi sannan ta ce, "Sosai ma kuwa, ke dai mu je gidana, idan hankali ya kwanta sai na baki dukkan labari na kiji." Hajara ta miƙe ta haɗa ‘yan tarkacenta, amma zuciyarta cike da tunanin abin da Khadija ta gaya mata. A haka har suka je gidan Khadija, ko minti 10 ba su yi ba, Khadija ta yi wa Dr. Amina ƙawarta waya don ta zo ta duba Khalil. Ko minti 10 ba a yi ba, Dr. Amina ta shigo sanye da atamfa Holland, ɗan siririn mayafi a kanta, fari, da farar jaka riƙe a hannunta. Takalminta kuwa kamar wacce ta hau kan tsinin saho ne. Khadija ta miƙe da sauri suka rungumi juna suna murnar ganin juna. Bayan gaisuwar da suka yi, sai Khadija ta gabatar da Hajara gurin Dr. Amina, sannan ta miƙa mata Khalil. Dr. Amina tana amsar shi sai ta ce, "Lalle cutar ƙyanda ce ke damun shi." Sannan ta kalli Khadija ta ce, "To, ke yaya aka yi kika gane?" Khadija ta yi murmushi sannan ta ce, "Haba Amina, kusan shekara 12 fa kenan muna tare da ke, amma kice ba zan ɗan fara koyar aikinki ba? Ko ke yanzu kai ki wani kamfani, ai tsaf za ki iya komai saboda ‘yan uwantakarmu." Amina da Hajara suka yi dariya. Sannan Amina ta ce, "Iskancinki ya yawa, gwara dai na yi treating yaron nan koma ofis. Don ina da patient da yawa, don ma kin ce na zo yanzu, shi ya sa na taso na zo." Ta zuge jakar ta ɗauko wata ‘yar farar takarda da biro ta rubuta wa Khalil magunguna. Bayan ta ji shekarunsa, ta miƙa musu, ta miƙe da sauri ta ce, "Okay, I am going." Khadija ta ɓata rai ta ce, "Tun yanzu? Ki bari mu yi ‘yar hira mana, tunda kin san ke mijinki yana can yana miki aikinki, ni ko bani da mai taimako na sai Allah." Ba ta tsaya jin abin da Khadija za ta ce ba, ta yi gaba tana cewa bye bye. Khadija ta miƙe da sauri ta bi bayanta tana ƙiranta. Ita ko Hajara sai ta maida kallonta ga irin daular da aka shirya wa ɗakin shaƙatawar Khadija. Ga wasu tangama-tangaman hotuna na ‘ya'yanta da kuma ita da mijinta, kamar su cinye kansu don wani irin kallon da suke wa juna. Ta ƙara rungumi Khalil a jikinta tana ƙoƙarin ƙiyasta dukiyar da aka makar a wannan ɗakin. Misalin ƙarfe 7 na dare suna zaune bisa gadon Khadija bayan Khalil ya yi bacci saboda an ba shi magungunansa. Khadija ta ce da Hajara, "Yanzu zan baki labari na ki ji irin ƙangin da na shiga. Tunda yau Daddy baya gari, mu ji daɗin hirarmu babu takurawa." Suka yi wa juna murmushi, sannan Khadija ta fara. Tana fitowa daga ɗan ginin nan gidansu na ƙasa mai kwalliya irin mutanen da, kamar gidan sarauta. Ƙofar gidan yana ɗauke da dakali guda biyu. Ta hango shi zaune bisa motarsa yana kaɗa ‘yan makullayensa a hannunsa, amma da ka gan shi dai.
Ka san ransa a ɓace yake, don babu alamar annuri a fuskarsa. Har ta kai inda yake, idonsa yana kanta, kallonta yake ba tare da ya ɗauke idonsa ba. Ta dafa motar game da rangwaɗar kai gefe ta ce, "Haba, yaya dai na ganka rai a ɓace, ko wani ne ya taɓa mini kai?" Maimakon ya yi mata murmushin da ya saba sakar mata, sai ya ƙara tsuke fuska, ya kau da kansa gefe yana kallon gefensa. Kirjinta ya hau bugawa da ƙarfi, don babu abin da ta tsana a rayuwarta illa ganin Habib a cikin damuwa. Don haka ya zama dole ta gano wanda ya ɓata wa masoyinta rai.